رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك. الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan santa ta Agga a nan garin Jimeta, Yola, headquarter ta jihar Adamawa, kuma garinmu, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da wannan haɗuwa mai albarka. Ina addu'a wannan santa Allah ya ƙara sanya mata albarka mai yawa. Wanda ya gina wannan wuri da sauran waɗanda suka yi hidima a wannan wuri, ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka kuma ya musu jagora. Addinin musulunci addini ne na karantarwa. Yanzu muka saurari Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sakatare jirar na wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ya yi ta karantar da mu ilimi, ilimi, ilimi da muhimmancinsa da muhimmancin masu ilimin. To ya kamata ku gane cewa Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khairi. Da malamin da ke karantarwa da masu sauraro suna tarayya cikin lada. Yanzu duk abin da malam ya ta zuba mana na ilimi da karantarwa, idan har za mu ɗauki wannan ilimin mu yi aiki da shi da wannan gargaɗin, to sai mu samu lada. Sai ya zamanto kullum tsakaninmu da malumanmu addu'a za mu yi ta musu, domin waɗanda suke ƙoƙarin nuna maka yadda za ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala sun cancanci ka yi musu addu'a kuma ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kan rayuwarsu tare da kai. Duk mutumin da ya cuce ka dukiya, ya zalunce ka dukiyanka, ya ɗauki wani hakkinka, ya ci mutuncinka, ya ɓata ka, ya yi maka abin da ba daidai ba, a yinin alkiyama zai biya ka. Amma duk mutumin da ya yi wasa aka damfari imaninsa, aka cuce shi, maimakon ya gane addini sai ya zama bai gane addini ba, aka ba shi addini a juye baibai, aka haɗa shi da shirka, aka haɗa shi da bidiya, to wannan an mishi cuta na ƙarshe. Babu wanda zai yi ƙoƙari ya yaye maka wannan jahilcin, ya nuna maka yaya Allah yake, ka gane Allah subhanahu wa ta'ala, ka bauta mishi don shi ya cancanci a bauta mishi, sai malamin sunna, malamin addinin musulunci. Kuma ku lura, malaman sunna, duk wannan bayani da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya yi, ya yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. Ba so yake yi ya yi kamfen wa kansa don a girmama shi ba, ba so yake kuma don a bashi wani abu ba. Kuma duk wannan wa'azin da ya yi, kun ji ya ce to yanzu kowa ya kawo sadaka saboda ainihin wato wannan wa'azi da aka isar muku da shi? Babu. Amma bambancin malamin sunna da malamin bidi'a shine kullum malamin bidi'a idan ya zo, to sai ya yi tallan karamomin waliyansa, sai ya yi ƙoƙarin da ya soma tallan karama na waliyai to zai sauko kansa ne, yana ƙoƙarin ya tallan kansa ne, ya nuna muku yana da irin wasu irin karamomi, ya ta ba ku labarin mafarke-mafarke da abubuwa da ya faru. Watakila kuna bibiyan social media, kun san waye Wali Dan Nasiru ko? Wanda yake tafiya da almajirinsa, sai suka zo bakin ruwa. Da aka zo bakin ruwa sai ya ce wa almajirin, kai ka riƙa kiran Wali Dan Nasiru, in ka ga masifa ka kira ni. Shi kuma Wali Dan Nasiru zai riƙa kiran sunan Allah. Suka so taka ruwa suna tafiya, sai shaidan ya zo ya gaya wa almajirin, kai ba ka da hankali, yana kiran Allah amma kai kana kiran sunansa. Sai almajirin ya ga cewa to lalle maganan da wannan shaidan ya gaya mishi gaskiya ne, bari ya kira sunan Allah. Yana kiran ya Allah, sai ya nitse a ruwa. Sai waliyin ya juyo sai ya gan shi gaba ɗaya ya nitse, yana ƙoƙarin halaka. Sai ce kai me yasa me ka? Ya ce ai wani ne ya zo ya ce mini in dai da kiran sunanka in kira sunan Allah, kai ma Allah kake kira. Sai ce kai matsayinka bai kai ka kira Allah ba, ni ya kamata ka kira. Tunda ka ga matsayinka bai kai haka ba, shi yasa abin da ya same ka ya same ka. Ya ku bayin Allah, shin haka musulunci ya zo da wannan? Kaga yanzu yana so ya nuna mishi matsayin karamarsa, shi ya kamata ya dogara da shi, ya bar dogaro ga Allah. Amma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani, Allah madaukakin sarki da ya gaya wa manzon Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ya yake?
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
To ya za a yi?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Cewa Allah ya manzon Allah, wa idza salaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ni, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, suna da buƙata, suna so su kai wa Allah bukatarsu, to ka gaya musu fa inni qarib, ni kusa nake da su. Kenan Allah yana kusa da su, ba a ce ku biyo da bukatarku ta wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ku gaya mishi bukatan sannan shi ko ya gaya wa Allah. A'a, duk alqur'ani mai girma in Allah ya tashi magana da manzon Allah ko sahabban manzon Allah suke tambayar manzon Allah, idan sun yi tambayan sai Allah ya ce gaya musu kaza. Yas'alunaka anil wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayan ka dangane da jinin haila. Qul, gaya musu ya Muhammad sallallahu, ka ce musu huwa aza, kazanta ne. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Sai yaya?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Suna tambayan ka dangane da giya da caca, yaya matsayinsu? Qul, gaya musu, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Cikin giya da caca akwai zunubi mai yawa, akwai kuma dan amfani kankani. Kaga qul, gaya musu. Wa yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Me Allah ya ce?
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
To yaya?
ثقلت في السماوات والأرض.
Yaya?
لا تأتيكم إلا بغتة.
Yas'alunaka.
يسألونك كأنك حفي عنها.
To me Allah ya ce mishi?
قل إنما علمها عند الله.
Sai yaya?
ولكن أكثر الناس لا
La ya'lamun. Kaga duk tambayan da suke mishi, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan kai yaushe ne tashin alkiyama. Qul innama ilmuha inda rabbi, sanin tashin kiyama na wurin wa? Wurin Allah. Qul, gaya musu, innama ilmuha inda rabbi. Wa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
To suna tambayan ka akan marayu, me ya faru?
قل إصلاح لهم خير.
Qul islahum lahum khair, gaya musu gyara al'amarin marayu shine alkhairi.
يسألونك عن الأهلة.
Yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka dangane da jinjirin wata, yaya?
قل هي مواقيت للناس والحج.
Gaya musu jinjirin watan nan in an gan shi alama ce na lokacin aikin haji. Da sanin wannan wata ya tafi, wannan wata ya zo, ka gane lokacin aurenka, ka gane lokacin ainihin wato haihuwa da aka maka, ka gane lokacin da ake buki, alamu iri-iri. Kul, gaya musu. Sannan
يسألك الناس عن الساعة.
Mun ji wannan. Yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح.
Sai yaya?
قل الروح من أمر ربي.
Wa ma utitum.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
To kun ga ko ina aka tambaye manzon Allah, yas'alunaka, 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 sai Allah ya ce fa qul, gaya musu, qul, gaya musu, qul, gaya musu. To yanzu suna so ne su tambayi manzon Allah buƙata suke da shi su kai wa Allah. Ya Rasulullah, shin ubangijin nan kusa yake? Muna so mu gana da shi. An ba'idun fanunadihi, ko nesa yake za mu kira shi. Da Allah ya ji wannan sun zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sabai suna tambayan wannan, sai Allah ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka ni, ba a ce kul ba, ga ya musu. Sai Allah ya ce to yanzu koma gefe. Manzon Allah ya koma ina? Gefe. Ƙyale ni da bayina. Addinin musulunci na da bambanci Da addinin Kiristanci. A addinin Christianity, idan mutum ya yi laifi, sai ya zo wurin pastor ɗinsa ko reverend ɗinsa, sai ya tona wa kansa asiri, domin sun ce asalin bala'i da masifa da tashin hankali shine ainihin wato mata, lokacin da Hawwa'u ta sanya Annabi Adam ya ci wannan itaciya. Don haka mata su ne tushen zunubi. Amma ƙur'ani sai ya wanke Nana Hawwa'u, ya gwada mana cewa a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya san shaiɗan ne ya zuga ainihin wato Annabi Adam, sai ya ci ya ɗanɗana, da shi da matansa dukansu suka yi Allah subhanahu wa ta'ala laifi. Ƙur'ani ya gwada mana ga itacen nan, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min zalimin. Allah Maɗaukakin sarki ce lokacin da shaiɗan ya zuga su, sai falamma zaqa shajara.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Sai me?
وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Sai me ya faru?
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai me ya faru, alarama?
فدليهما بغرور.
To ka zo kan magana.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
To sai Allah ya kira su.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
To mahallu shahid, fanadahuma rabbuhuma, sai Allah ubangijin su ya kira Annabi Adam dawa da Hawwa'u. Alam an hakuma an tilkuma shajara, shin ban hana ku cin wannan itaciya ba? Wa aqul kuma, kuma na gaya muku ku biyun. Kaga yana tafiya da alifu tasniya mai nuna maganan na tare da ainihin wato Annabi Adam dawa da matarsa. Alam an hakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Allah ya ce ban hana ku ba. Qala, su biyun sai suka yi magana, me suka ce?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا.
Da Annabi Adam da Hawwa suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunan mu, wa in lam taghfir
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ya Allah, in baka gafarta mana ka ji kanmu ka tausaya mana ba, za mu kasance cikin masu asara. Abinda muke so a gane a nan kenan, mace ba ita ce tushen zunubi ba. Annabi Adam ba matarsa ce ta zuga shi ba, shedan ne ya zuga shi. Kuma sannan har yanzu kenan ba sai ka je gaban wani ka ce mishi ga damuwarka ba. Baka zuwa gaban pastor ko reverend ka ce ga bukatarka in dai kana musulmi. Musulmi ina yake zuwa ya kai bukatarsa? Wurin Allah. Qur'ani cewa yi wa idza massakum durru.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
Can kuma ya ce wa idza massakum durru fa ilaihi thumma
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Duk lokacin da wani bala'i ko tashin hankali ya same ku, hargowar neman lafiya wurin wa kuke komawa? Allah. Saboda haka sai kenan Allah Maɗaukakin sarki na nuna mana wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ni ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, gaya musu fa inni qarib, kusa nake, ujibu da'awata da'i idza da'an, ina ansa kiran duk mai kira na a yayin da ya kira ni. Shi yasa Allah yake saukowa saman duniya ta ɗaya yayin da mutane ke bacci. Allah ya ce wa yake da buƙatar neman gafara in gafarta mishi? Wane ne duniya ya yi mishi ɗaurin has, ɗaurin sweet, ɗaurin minti, sama ta ɗaure, ƙasa ta ɗaure, ya zaga ko ina cikin tashin hankali. Ka san abin tausayi, wani musulmi in talauci ya shige shi, ya shige shi, ya samu wahala, sai ya ce wallahi da dai ƙahon nan na tashin kiyama a hannunsa yake, da ya busa kowa ya mutu. Ba don komai ba, don talauci kawai.
Ya kamata ka koma zuwa ga Allah don ya warware maka matsalan. Cewa Allah yau manzon Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni, duk tambayan da aka yi wa manzon Allah baya, wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, wa yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil mahid, qul gaya musu, qul gaya musu. Amma a nan Allah bai ce qul gaya musu ba, sai ce fa inni direct ina kusa da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa kiran duk mai kirana, duk wanda ya daga hannu ya roƙe ni zan ansa mishi. Akwai lokuta zaɓaɓɓu da in ka roƙi Allah kamar yankan wuƙa sai Allah ya ansa maka. Sulusin dare na ƙarshe Allah yana saukowa, sauko wanda ya dace da shi, wani iri shi ya sani. In ka ce za ka bayyana baka sani ba. In ka roƙi Allah a wannan lokaci sai Allah ya ansa maka. An yi kiran sallah, tsakanin kiran sallah kafin a tada iqama, in ka roƙi Allah, Allah yana ansa maka. A masallaci kana zaune, an yi sallar magariba kafin sallar lisha, kana zaune a wurin zamanka, kana istighfari, kana roƙon Allah, mala'ika na tsaye a kanka yana nema maka gafara, yana cewa tun da dai sallah ne ya ajiye ka a wannan wuri, ya Allah ka san bukatansa, Allah an sami shi. Amma duk da sharaɗi fa ya zama baka shirka da Allah, baka shirka da Allah. Saboda haka addinin musulunci na nuna maka kusancinka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙe shi kai tsaye zai biya maka buƙata. Don haka babban bata, babban tashin hankali shine ka ɗauki wani malamin bidi'a ya zamanto shine mai haska maka. Duk mutumin da ya dunkule maka bidi'a ko shirka ya baka, to idan yinin kiyama yayi za ku tsaya ku tsine wa juna gaban Allah. Lokacin kuma it's too late to cry when the head is cut off. Ba kuka. Yi ƙoƙari tun a nan duniya. Shi yasa duk wanda ya cuce ka kuɗi, wanda ya cuce ka, ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya yi kaza, kar ka damu, wannan mai sauƙi ne. Kuɗi ko mai sauƙi ne, akwai ran da zai biya. Kun ga yanzu an bayyana mana mutumin da ya zo da kalmar shahada gaban Allah, duk irin laifin da ya yi, kowane irin laifi ne, kalmar shahada nan zai rinjayi ainihin wato laifuka gaba ɗaya. Amma in ka ci hakkin mutane, in ka ci hakkin ɗan adam, to Allah zai ce bana yafe wannan. Wannan hakkin na ɗan adam ne, sai ka je ka nemi ya yafe maka. Shi yasa hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, manzon Allah na cikin sabansa sai ce a tadruna manil muflis? Shin kun san wane ne al-muflis? Wanda aka yi wa wasoso, warwasu, almajirai ne an kawo abinci aka ce gashi bismillah, yaya ake ci? Wannan na ɗiba, wannan na ɗiba da sauri sauri. Sabai suka ce ya Rasulallah, al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'an. Ai wanda aka yi wa warwasu, wanda asirinsa ya tonu, shine wanda bai da kayan jin daɗi, bai da kuɗi ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce a'a, al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha. Fallashashen al'umma na shine wanda ya cuci mutane a duniya, ya ci dukiyan wane, ya zagi wane, ya yi raɗan wane, ya ɓata wane. Ranar tashin alkiyama zai zo da sallah da azumi da zakka cikakke, komai mai kyau. Amma kun san a ranan yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai yaya? Rana ne dukiya da 'ya'ya ba sa maka amfani illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya. Saboda haka in ka yi cuta, ka ɗauki dukiya ka bayar, ka ci dukiyan wani, ka ci mutuncinsa, ka yi kaza, in ka ce a yafe maka a ranar kiyama sai ce a yau ba ranar yafewa ba ne. Kamar wanda suka riƙi Allah uku ne, suka riƙi Annabi Isa Allah, suna bautansa, sai an zo gaban Allah su nemi za su tuba, su barranta gabarin abin da suka yi. Allah ya ce yau ɗin nan rana ne da masu gaskiya gaskiya su kawai za ta kuɓutar da su. Daga nan sai a ce to ka cuci wani ko?
A ɗauki sallanka a biya cutar da kai. Ka ci dukiyan wane, a ɗauki azuminka a biya. Ka yi raɗan wane, a ɗauki zakkanka a biya. Kyautatawanka a biya, a biya, a biya. Sai a raba wa mutane gaba ɗaya sallanka da azuminka da zakkanka da komai. Sai waɗansu su taso sai, ya Allah, muna bin sa bashi. Sai a duba ya raba aikin lada, ba abin da zai biya. Sai ce, to ya Allah, tun da bai da abin da zai biya, muna da zunubi. Sai a ɗauki zunubin su sai a biya bashi da shi, a lafta mishi, a lafta mishi, a lafta mishi. Sai ya wayi gari ya zo da aiki mai kyau, yanzu kuma ya tashi da me? Da zero. Ya tashi da zunubai ga baki ɗaya, su ne abin da ya tashi da su. Daga nan sai Allah ya ce wa mala'iku, wannan kan khuzuhu faghullu summa aljahima sallu. Ku kama shi, ku jefa shi a wuta. Saboda me? Saboda ya cuci mutane, ya yi abin da ainihin wato bai kamata yi ba. Kenan kaga wanda ya cuce ka dukiya, ko ya ci mutuncinka, ko ya yi abin da bai dace ba, a lahira ga irin biyan da zai maka. To yaya wanda ya dukunkune maka bidi'a ya bayar? Yaya wanda ya haɗa ka da shirka? To in wannan, in kuka zo kuka haɗu gaban Allah, kai ka zo da shirka, shi ya zo da shirka, sai su ce, ya Allah, ga wanda ya ɓadda mu, ya Allah, ka tsine mishi albarka. Ya ƙarshe sai a barku da tsine wa juna. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa laifi irin shirka Allah Maɗaukakin sarki baya gafartawa. In dai kai mutu kana shirka, to al'amarinka gabaki ɗaya ba na gafara ba ne a yinin alkiyama. Dole ka san menene shirka. Ba za ka gane wannan ba sai maluma sun karantar da kai ma'anan la ilaha illallah da makullai da haƙora da la ilaha illallah ke ɗauke da shi, da kuma menene ke karya ainihin wato la ilaha illallah. Ya ku bayin Allah, shedan in an shiga wuta ana ihu, ba wanda ya taɓa ganin sa a duniya. Amma waɗanda suka yi shirka da wanda suka yi tsiya, to sai shaidan ya yi wata huɗuba irin huɗuba da liman ke yi a duniya, amma shi huɗubarsa a cikin wuta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Sai ce me?
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Sai yaya?
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Sannan?
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Yaya?
إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, lokacin da aka hukunta al'amari, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna suna aljanna. Ana wuta, to ba abin da zai tara wa yan wuta da hankali kamar su ga malami a cikin wuta, malamin da yake koyar da su, kuma sai su gan shi a wuta. To yanzu su zafin wutan ba zai dame su ba, sai kuma a zo a kewaye malam. Ci aka ramaka Allah, mai kawo ka nan? Alaysa ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar? A sai ba kai ke umarni da aiki mai kyau, kai hani da mummunan aiki ba? Sai ce shine yana umarni da aiki mai kyau amma baya aikatawa. In ya hana ku, shi sai ya zaga ya aikata. Saboda haka 'yan wuta tashin hankalinsu su ga malaminsu a wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka saba mu ba ne. Saboda haka gabaki ɗaya shi yasa idan kana karantar da al'umma, kai iya ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da ya kamata, ka tsare martaban wannan malanta, kuma ka yi abin da ya kamata. Sannan su waɗanda ake karantar da su, su yi ƙoƙari su ɗauki karantar wannan domin malamin ya samu lada, su ma su samu lada. To yanzu shaidan, ‘yan wuta suna wuta, ana hargowa, ‘yan wuta sun ga mai karantar da su, amma sai ya zaga ya yi saɓanin haka. Shi yasa wani ya zo wurin Ibnu Abbas ya ce yana so ya fara yin wa'azi, yana so ya yi mutane wa'azi, ya karantar da su. Sai ce, to ina ji maka tsoron waɗansu ayoyi guda uku a Alƙur'ani. In za ka kiyaye waɗannan ayoyi guda uku, to kai ka zama mai wa'azi ka karantar, amma kada waɗannan ayoyin su zamanto hujja a kanka. Wani aya?
Qur'ani ya ce atamuruna an-nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Sai Allah ya ce me?
أفلا تعقلون.
Atamuruna an-nasa bil birri, za ku riƙa umurtan mutane da kyautayi, ku ce ku gyara kaza, ku bar kaza, amma ku manta da kawunanku. Shi yasa malamin bid'a za ka ga kullum abin da ke ƙoƙari yayi ya girmama kansa, ya koya muku karamomi, ya kawo muku bidiyoyin irin abin da annabi bai yi ba, ya yi ta ƙoƙari ya raba ku da hanyar Allah. Ko kuma ka gansu mafi yawa bokance da abubuwa da za su damfari ainihin wato masu mulki. Wani lokaci na sha buga wannan misali, wani mai mulki a Najeriya, cikin shugabannin da aka yi a Najeriya, wani malami ɗan damfara ya zo da carbi mai tuta duk jikin tuntu, tuta iri-iri, yana zuwa yana ja. Da ya zo gaban His Excellency shugaban ƙasa za a gaisa, sai ya saki calbin, sai calbin ya tsaya a sama, sai ya miƙa hannu ana gaisawa. Yayin da ake gaisawa, shi yanzu mai mulki mai yake kallo? Ga calbi na tsaye kenan, an zo da wani irin malami. Ana gama ya ce wannan a yi min da shi cikin gida, cikin gida, cikin gida. Aka shiga cikin gida, sai ce aka makalla daga ina? Irin malaman nan da ake ɗauko da su a waje. Ka san mafi yawan 'yan siyasan da babu Allah a ransu, maluman ma da ake kwangila ake yi, sai a ce sai an je Nijar an ɗebo malamai, ko an je Mali, ko an je Senegal. Duk malaman Najeriya nan ba su ishe su ba. In dai sunna za a karantar da kai, zo ka samu ahlu sunna. Duk masallacin da ka je ake karantarwa tsakanin magariba da lisha, sunna ake karantarwa, ana ƙoƙarin nuna maka Allah. Shi yasa irin wannan malamai, wani wanda ya sha sunna cikin malamai na kirki ya karantar da al'ummarsa yadda ya dace, sai gashi irin waɗannan manyan malamai sun zo da ƙaton riguna da asake. Wani famanan sakatare a Abuja za shi London, zai bi British Airways da sassafe ƙarfe 7.
Ciki ta ƙara buɗe waɗannan wuraren koyon sana'a tunda na gwamnati ne, don 'ya'yanmu su samu sana'a yi, ko za mu huta da wannan rashin aiki. Kullum za ga yara sun yi digiri, sun yi diploma, sun yi NCE, kullum da takardar neman aiki. Akwai al'umma a Najeriya sama da miliyan 180 zuwa miliyan 200. In ka je ƙasar India, suna da population da ya wuce wannan. In ka je ƙasar China, suna da population da ya wuce wannan, amma duk suna da sana'a yi. Ba duk ake dogaro da gwamnati ba, ya kamata a buɗe ƙananan sana'o'i. Sannan wajibi ne mu koma mu yi ta istighfari, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Gwamnati na ɗaukar mataki duk lokacin da aka samu masu laifi, a ɗauki mataki a hukunta su, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ba kawai a bar masu laifi suna zama a cikin mutane ba a yin hukunci ba. Wannan yana taimakawa wurin a ci gaba da ainihin wato laifi. Idan an ɗauki matakai akan wannan, muka gyara halayenmu, muka zamanto mutanen kirki, to Allah dama bai canja wa mutane halin da suka samu kansu a ciki, sai in su da kansu sun canja halayensu, an yi ta istighfari, an gyara, to sai Allah ya gyara mana. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya ba mu ikon istighfari, Allah ya ba mu ikon tsayawa a hanyar da ya kamata a ce mun tsaya. Ina addu'a wannan jiha ta mu, Allah ya ƙara sanya mata albarka mai yawa. Jagororin wannan jiha, mai girma gwamna da sauran waɗanda suke taimaka mishi, muna addu'a Allah ya musu jagora, Allah ya riƙe hannunsu zuwa ga ainihin wato alkhairi. Allah madaukakin sarki ya taimaki shugaban ƙasa, Allah ya sanya albarka mai yawa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai mun ce a sanar da su cewa sai mun dawo da tafiya za ba su labarin da wannan
To Allah ya saka da alkhairi. A dama tambayan da zai yi shine karatun mata da ake ta sanarwa. To shine muke so a musu bayani yadda karatun zai kasance insha Allah.
Alhamdulillah, muna ƙara ba da haƙuri ga al'umma gaba ɗaya, musamman ya kamata a ce tun jiya muna garin nan ko tun shekaran jiya, wanda Alarama Ahmad Suleiman da sauran maluma sun shigo nan tun shekaran jiya, amma saboda wasu wato dalilai, saboda wasu tarurruka da muke da su a Abuja, ba mu iya tasowa ba sai yau. Jiya mun so mu taso mu zo, mun nemi jirgi ba mu samu ba, har ya kai ga neman jirgi na cata, har an samu sai ya zama pilot ba shi da lafiya. Da pilot ba lafiya, kaga babu tafiya. Saboda haka sai yau da safe mun fito tun ƙarfe 8 muna airport, jirgin da zai kawo mu bai zo ba sai ƙarfe 12. Saboda haka muna ba da haƙuri kan wannan, an samu canji na programs da yawa. Don haka wa'azi da za a yi program na mata gobe, muna ba da haƙurin ba zai yiwu ba a sanar da 'yan uwa mata. An gayyace mu dama zuwa Kamaru, za mu tafi Kamaru gobe in Allah yarda. Za mu je mu yi program, bayan kwana 2 za mu dawo. Insha Allah in muka dawo za a yi program guda ɗaya, wa'azi da daddare a masallacin Dobeli ko kuma inda shugabanni suka tsara. Amma da safe za mu dawo da wa'azin mata a wannan senta don a zo a yi wa mata wa'azinsu insha Allah. Saboda haka za mu dawo ranar Talata kenan ko? Idan an dawo Talata da yamma za a yi wa'azi, Laraba da safe sai a yi wannan program na mata a wannan masallaci ko a senta inda ake tara mata don gabatar da wannan program insha Allah. Ina fata Allah ya kai mu lokacin, taya mu da addu'a, Allah ya sa mu je lafiya mu kuma dawo lafiya.